Nemi naka kaji maza, Rabu za ya sa alkhairi a dukan abin da ka samu. Duniya gidan kashe ahu, ko in ce budurwar wawa, in ka ki ji ba ka ki gani ba, da sannu za ka zama togawa. Ka zama adali a karamci, kada ka zamme manta halarci.
Ke ba wayan nan. Magana nake miki ba.
Waya ta ce fa.
Ba za ki bayar ba. Kashe ki in kashe banza, in kashe banza.
Ya me ke faruwa?
Waya ta ya ƙwace min.
Wayarki. Dalla ba ta wayarta.
A ba ne, na ga da wala na karɓa kuma za ka ce haka.
Ba ji. Kai. Sai ka bata waya ka tsaya kana min wani akuyanci. Dalla ba ta. Ba ka bata ba. Agolan nan.
Na gode, malam.
Dalla ba sunana malam ba, wani malam.
Dan Allah malam, ya sunan ka?
Sunana. Me zaki da sunana? Ina ruwan dalla ba ne.
Ƙarshen alewa ƙasa, nemi naka kaji maza, Rabu za ya sa alkhairi a dukan abin da ka samu. Duniya gidan kashe ahu, ko in ce budurwar wawa.
Nas.
Ya ne shiryan ka sha gari.
Wallahi ban daɗe da shigowa ba.
Ya ne baka da matsala ba kayan.
To sai dai godiya kawai.
Kalli ba ka ga muna ma ba kuma ga jibe ka cika ita fresh ba.
Oh, wai wannan ka bari kawai, akwai wata oda da na yi ta kekuna ba irin wannan ba, irin na zamani, irin su industrial haka.
Industrial keken da yake amfani da wuta nufin ka?
Eh, mai amfani da wutar nepa.
Ya ne ka ce amma dai na kyauta zaka ba.
Eh, naka daban ne, ana tare. Ok, to bara mu wuce, ka san ina sauri.
Allah ya baka yawan rai. Kamar yadda na zo da matsala jiya, to yau ma ga wata ta samu. Kamar yadda na gaya ma, garin nan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yau da safe na fito daga gida, wani almajiri na zo ya same ni yake gaya min cewa wasu sun zo nema na.
Zo neman ka? Su waye wa'annan?
To ina ga ba zai wuce sa a jasu ba.
Haba, a jasu me zai kawo shi gidan mutunci?
To ai dama ba mutunci ne kawo su ba, domin an sanar min cewa har da makamai suka zo.
Makamai?
Bayan nan haka kuma, Allah ya baka yawan rai, Malam Biliya ya zo min da magana jiya cewar yaransa ya dawo daga masallaci bayan an idar da sallar asuba, ya tarar da yaro an yanka wuyansa.
Wuya kuma?
To abubuwan nan ƙarshe ma a taƙaice abin ya kai ya kawo har wuyan yara ake yankawa.
Gaskiya dole mu ɗau mu tashi a tsaye.
Gaskiya ne, Allah ya baka yawan rai.
A taya mu da addu'a kuma zan ɗau mataki insha Allah.
In Allah ya yarda, ana nan ana addu'a.
Allah ya kiyaye shi.
Amin.
Allah ya kiyaye shi.
Amin, amin.
Fati, dama akwai abin da nake so na tambaye ki. Ni koya maganan yaron nan Sadiq.
Umma, wallahi mun yi magana da shi. Shekaran jiya ya ce mun zai zo.
To abin da nake so da ke, idan ya zo ki ce mai ya turo.
Umma, na mai magana fa. Ya ce yana shirye-shirye ne.
Fati, ina son ki kula. Samarin yanzu akwai su da ƙarya fa. Kafa yaron nan ya zo ya dinga miki ƙarya fa.
In Allah da Umma zan kula. Umma, dama ina so in gaya miki ina so in je gidan su Salma.
Amma dai ki dawo da wuri, Fati. Dan Allah, ki dawo da wuri.
Ta wannan yare da ka ganta nan, sunanta Maryam.
Ai kaman haske ne da duhu. Malam, yau a ce 'yar mu ta yi aure a birni, ai ba ƙaramin jin daɗi. Kai kanka sai ka canja.
Jimrau Multimedia ke gabatar muku da nunin kallo mai fitarwar sigar salon fitar haka. Zuciya da gudan jini na gudana ne a lokaci ɗaya a kuma gangar jiki Amma wani lokacin abin yakan sha bamban.
Maryam.
Akwai wani mayan yaro yana son ta ko bai da ko sisi yaron. Dan haka idan ka je ka sa a ranka an gama komai.
Malam Iliya, gaskiya abin da kai mun ban ji daɗi ba, amma ka riga ka san na ba da yarinyar nan ai.
Ina za mu tsaya ga ɗan birni mu biye wa ɗan ƙauye?
Ni magana ɗaya nake.
Ko da ƙarfi da ƙarfi sai na aura ma ita.
Ai ni da ni yaya zai bi ya rabu da Maryam, ga 'yan mata nan da yawa a gari.
Ka daina min irin wannan magana.
Kun ga munafurci, ina jin ku a kunne kuna samu.
Shin ka san ita guguwa ta talauci ba ta da daɗi ba kamar game da wanda ta raɗa da ƙasa.
Malam Iliya ya fa san mun ba da yarinyar nan Maryam. Amma ya zo wai ya kawo yaro daga binni, wai ya zo ya ce wai a kawo shi a bashi Maryam.
Kada wani zai sa auren ɗan Alaji.
Tana suna ina san ta zaka ce riƙe
Misali ba ca ne ka rabu da ita ba.
Inda nake so, in dai ba so kake ci ma mutunci ba, kar ka ƙara zuwa ƙofar gida.
Labari ne mai jan hankali game da masoya wanda da farko an riga an yi wa wani alkawari ganin cewa shi ɗan talaka ne, ma'ana ɗan yakubayi ɗan alhakum sa'a rugum katsam sai ga ɗan masanu da shuni ya faɗo. Dafin So. Rubuta labari Musa E. Musa. Ɗaukar nauyin shirin Hassan.
Wai kai me matsalanka da shiga na eh? Ya haya ka shiga hankalinka, na ce ka rabu da ni, ba ni ba kai, ka ƙara shiga harkata.
Ba da umarnin wannan shiri Ahmad Loba. Dafin So. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a tashar mu da ke YouTube channel mai suna Hassan Sani TV a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Dafin So.
Jasu.
Mai gida, barka da.
Ka ƙara so kenan.
Eh wallahi mai gida, na duko.
Lissafin yake?
Lissafi eh ya tafi daidai. Na yi shuka, na yi girbi, na samu masara mai.
Lokacin da kake shuka ka tabbata babu wanda ya ganka?
Ai ka sani mai gida, lokacin da na yi shuka ba wanda ya ganni, haka zalika girban ma ba wanda ya ganni. Ai aikin ka ne mai gida, ba za mu bari a gan mu ba.
Gaskiya ne.
Yanzu mai gida, irin guri na ne ya ƙare, nake buƙatar wani irin aban in je in ƙara shukan nan.
Ka san ka bani iri ina baka iri ai.
Eh mai gida, fara audugan nan tana nan inda aka saba ajiye, tana ajiye.
Kai ma ka je ka ɗau sabon kai na.
Kai! Ka ji da na gaya ma, na rantsa da girman Allah na ƙara ganin ka da ita in ba sai na aika ka lahira ba Allah ya tsina. Wannan shine wani ɗina da kai na ƙarshe. Na gaya ma, na gaya ma, na gaya ma ka kiyaye, na gaya ma ka kiyaye. Wannan shine karo na ƙarshe. Kan na ƙara ganin ka da ita.
Ko in ce budurwar wawa, in ka ki ji ba ka ki.
Kai ne liman ba?
San alewa ƙasa, nemi naka kaji maza, Rabu za ya sa alkhairi a dukan abu.
Ita wannan yare da ka ganta nan, sunanta Maryam.
Ai kaman haske ne da duhu. Malam, yau a ce 'yar mu ta yi aure a birni, ai ba ƙaramin jin daɗi, kai kanka sai ka canja.
Jimrau Multimedia ke gabatar muku da nunin kallo mai fitarwar sigar salon fitar haka. Zuciya da gudan jini na gudana ne a lokaci ɗaya a kuma gangar jiki.
Maryam.
Amma wani lokacin abin yakan sha bamban.
Akwai wani mayan yaro yana son ta ko bai da ko sisi yaron. Dan haka idan ka je ka sa a ranka an gama komai.
Malam Iliya, gaskiya abin da kai mun ban ji daɗi ba, amma ka riga ka san na ba da yarinyar nan ai.
Ina za mu tsaya ga ɗan birni mu biye wa ɗan ƙauye.
Ni magana ɗaya nake.
Ko da ƙarfi da ƙarfi sai na aura ma ita.
Ai ni da ni yaya zai bi. Ya rabu da Maryam, ga 'yan mata nan da yawa a gari.
Ka daina min irin wannan magana.
Kun ga munafurci, ina jin ku a kunne kuna samu.
Shin ka san ita guguwa ta talauci ba ta da daɗi, ba kamar game da wanda ta raɗa da ƙasa.
Malam Iliya ya fa san mun ba da yarinyar nan Maryam. Amma ya zo wai ya kawo yaro daga binni, wai ya zo ya ce wai a kawo shi a bashi Maryam.
Kada wani zai ta da auren ɗan Alaji.
Tana suna ina san ta zaka ce riƙe
Misali ba ca ne ka rabu da ita ba.
Inda nake so in dai ba so kake ci ma mutunci ba, kar ka ƙara zuwa ƙofar gida.
Labari ne mai jan hankali game da masoya wanda da farko an riga an yi wa wani alkawari, ganin cewa shi ɗan talaka ne, ma'ana ɗan yakubayi, ɗan alhakum sa'a rugum katsam, sai ga ɗan masanu da shuni ya faɗo. Dafin So. Rubuta labari Musa E Musa, ɗaukar nauyin shirin Hassan.
Wai kai me matsalanka da shiga na eh? Ya haya ka shiga hankalinka, na ce ka rabu da ni, ba ni ba kai, ka ƙara shiga harkata.
Ba da umarnin wannan shiri Ahmad Loba. Dafin So. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a tashar mu da ke YouTube channel mai suna Hassan Sani TV a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Dafin So.